To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Aminu Sele da kuma wata budurwa. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da Aminu Sele ya fito ya nuna cewar yana son wannan budurwa, amma kuma ita wannan budurwa ta nuna cewar ba ta ƙaunarsa, inda a ƙarshe dai Aminu Sele ya ɗebi lokaci wanda ya ce lallai idan wannan lokaci ya cika wannan budurwa ba ta amsa soyayyarsa ba, inda ya ce lallai a ƙarshe zai je ya hau wata gadar Nasarawa wadda ke jihar Kano, inda ya ce zai faɗo a ƙarshe ya rasa rayuwarsa saboda wannan budurwa. To sai dai lokacin da ya faɗi irin wannan kalamai, lallai mutane da dama suna ganin abin da ya faɗa ba gaskiya ne ba, inda sanadiyar haka a ƙarshe kafin ya je ya hau wannan gada jami'an tsaro suka cafke shi, inda kuma aka tsare shi a wannan lokaci aka ce dole ya fito ya bidiyo ya ba da haƙuri. Ganin cewar lalle wannan abin da yake shirin aikata wa kansa lalle ba daidai ne ba, wanda kuma duk da haka lalle wani abokinsa kamar yadda kuke gani shi ma ya fito ya ba shi shawara cewar irin wannan abin da yake lalle ba daidai ne ba, inda ya ce yanzu kuma ita wannan Khadija 'yar Agadez ko da ta amince za ta auri wannan Aminu Sele, lalle ya ce shi zai shiga ya fita, ya tabbatar cewar ya hana iyayenta sun ba da auren wannan, an ba Aminu Sele auren wannan budurwa. Wanda kuma wannan kalamai da shi wannan abokin Aminu Sele ya fito ya faɗa lalle bai ma Aminu Sele daɗi ba, inda ya fito ya yi mai gargaɗi da jan kunne, sannan kuma da duk wani wanda suke zuwa comment suna cewa lalle Aminu Sele bai da hankali, inda ya ce to lalle tunda ya shiru ya ƙyale mutane, amma kuma yana ganin mutane suna son su wuce gona da iri, to lalle fa zai ɗauki mataki na hukuma, inda ya ce duk wanda ya ƙara zuwa wajen comment ɗinsa ya zage shi ko ya mishi wata magana mara daɗi, ya ce lallai ba abokinsa ba ne kai ko uwarku ɗaya ne, to lallai zai sa hukumar 'yan sanda su kama ka, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, inda ya ce kuma dole a je a bincike ka a ji menene dalilin da ya sa ka fito ka gaya mishi magana, dan ya ce yana son budurwa, inda ya ce ai lallai soyayya ba kan shi ne aka fara yin ta ba, inda ya ce kuma su ɗaya ba su biyu ba, ba su ɗaya ba ba su biyu ba, mutane sun sha kashe kansu akan soyayya. To dan ya kashe kanshi akan soyayya, ya ce lalle wannan abun ba komai ne ba. Idan ba ku manta ba, shi dai Aminu Sele ko a shekarun baya akwai lokacin da ya fito ya fashe da kuka a kafafen sada zumunta, inda ya ce lalle yana son wata budurwa mai suna Khadija 'yar garin Zaria, wacce a wannan lokaci mutanen da dama suna ganin cewa lalle zai aure ta, ashe shi Aminu Sele ba auren ta zai ba, ita ma yaudarar ta kawai zai yi a wannan lokaci, inda jama'a da dama suka fito suka dinga mishi fatan alkhairi. An ɗauki wannan magana da yake Aminu Sele da gaske ne, ashe ana ganin a'a ba da gaske ne wannan magana ba, tunda daga baya kawai so yake yaudari yarinyar, inda kuma daga baya aka ji wannan tafiya ta kwaɓe, wanda kuma a wancan lokaci ita Khadijan lalle kowa san cewar tana da saurayi wanda za ta aura, wanda ma wasu da dama sun ce har an riga an sa musu rana, amma wannan Aminu Sele ya zo ya shiga ya fita ya raba waccan soyayya. To amma kuma sai daga baya da ta gane cewa lallai yaudaran ta yake yi, to daga nan kuma ta ƙyale shi, inda ta koma wajen asalin saurayinta, inda kuma suka ci gaba da soyayya. Kuma banda Khadija, an ce da dama dama akwai 'yan mata a kafafen sada zumunta da kuma wanda ma ba sa yin TikTok, wanda kuma ana zargin duk Aminu Sele ya yaudare su. To wannan karan ne shi yasa jama'a suka dira a kansa, inda aka fito aka ci gaba da tona mai asiri, inda aka ce lallai irin waɗannan abubuwan da yake ba daidai ne ba, ya kamata a ce lallai yayi gyara. Amma kuma Aminu Sele ya fito ya nuna ɓacin ransa ƙuru-ƙuru a cikin wannan faifan bidiyo, inda ya ce gaskiya daga yau ɗin nan ya gama haƙuri, duk wanda ya ƙara zagin sa to lallai shi fa ba zai ɓoye ba, zai ɗauki mummunan mataki a kansa. Sannan kuma ita ɓangaren budurwa ita kuma ta ce lalle duk duniya babu wanda ta tsaya irin Aminu Sele, inda ta ce ita shi ma inda ta faɗa ta ce lallai shi kanshi Aminu Sele idan bai daina kafa hotonta yana soyayya yana nuna soyayya ba a kafafen sada zumunta, to shi ma kanshi za ta shigar da ƙara, domin lallai hukuma ta shiga tsakaninsu, saboda wannan abin da yake mata. Kamar yadda ta fito ta faɗa, ta ce lallai ita ma ba ta so, kuma Aminu Sele bai kai ma lallai a ce ta kula shi ba. To amma dai saboda irin wannan abin da take mai shi.
Yana ganin tana ganin kawai dai wannan abin da yake mata ita ba abu ne wanda take so ba, ita ma kanta ta ɗaukar mataki a kansa. Sai dai mutane da dama suna ganin lalle wannan budurwa bai ma kamata a ce ta fito ta kula shi ba, tunda lalle kuru-kuru abin da yake shi ya san ba abu ne wanda ya dace ba. Ana ganin kwanda ta shiru, lalle ta rabu da shi. Idan ta haka, ana ganin to shi da kansa zai haƙura ya ƙyale ta, tunda dai an san cewa lalle ba aure dole, tunda shi dai ɗan Najeriya ne kowa sani, ita kuma ƴan ƙasar Nijar ne. Ai bai isa ya je lalle ƙasar Nijar ce dole sai aure ta ba. Iya bidiyoyi ne in ya ga mai wasu da dama suna ganin cewa lalle yana yin haka ne dan neman suna, kuma da yake bai da godiyar Allah, tunda an san Aminu Kano Sele lalle kame kame yake a shafukan sada zumunta, yau ya fito ya wannan kalan abu, gobe ya fito ya wancan kalan abu, wanda kuma ana ganin wanda wannan budurwa ta ce ba ta son sa, lalle kuma daga baya an ga ya saki wani faifan bidiyo shi da wata budurwa, inda ake ganin yanzu in dai da gaske yake to ai ya samu wacce za ta aure shi. Sai dai wasu da dama suna ganin ita ma wannan budurwa da Aminu Sele ya nemo sabuwa, to ana ganin shi ma ba auren ta zai ba, a'a, kawai ya fito da ita ne domin wani sabon salon yaudara kamar yadda ya saba, domin kar a ce a'a bai da budurwa. Duk da haka dai wannan abin da yake ana ganin dama ba zai iya burge mutane ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Aminu Kano Sele, wai kana so na ni din kuma kake so? Kana tunanin wannan ƙwallon da nake zubarwa, kai kana tunanin zaka iya goge wannan ƙwallon? Ko kuma kana tunanin zaka iya kashe wutan da ya daɗe a cikin zuciya, ya daɗe yana ci? Gaskiya bana tunanin zaka iya. Idan kuma zaka
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan Allah dan Annabi, na san kowa sai ya ji abin da zan ce. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. Yau ina son wannan ranar ta Juma'a. Wannan abin zai mana amfani, musamman mata da maza gaba ɗaya, kowa zai masa amfani. Ban so ne magana ba, amma ana ta ce mun Aminu Kano Sele abokina ne, ya kamata na fito mai magana. To jama'a, ni ba zan ɓoye muku ba, ba na goyuwa da bayan Aminu Kano Sele a fitowa da yake irin wannan abubuwan a social media. Kwata-kwata ba na goyon baya wallahi. Duk ma wanda yake goyon bayan Aminu Kano Sele yau ya fito ya kafa wannan yarinya yar Agadas ɗin nan. To in dai yana goyon bayan Aminu Sele, wallahi ba masoyin Aminu Kano Sele ba ne, kowaye kuma kowace ce. Aminu Kano Sele ba wannan ya fara kafewa ba, ya kafe su ba mu san adadi ba. Ya ce yana son wannan, ya ce zai sha fiya fiya, ya ce zai kashe kansa, ya ce zai mutu, zai je kaza. Ai Aminu Kano Sele, tun da ka bar na Khadija, ba za ka ƙara samun mace wacce take son ka dan Allah har ta so ku yi aure ba irin na Khadija. Yanzu ka ɗauko wannan yarinyar, ita ma kana son kai boosting ɗinta gaba ɗayanta ta fita daga hayyacinta. To wallahi ni dai in dai ina raye, wallahi sai na ta fitowa ina yin bidiyon da har ko gidansu ne, ko gidansu yarinyar nan sai ya je, wallahi talla ka su ɗauki yarinyar nan su baka ka aure ta. In ko suka ɗauke ta suka baka, wallahi sun yi kuskure. Shine kawai abin da zan faɗa kenan. Amma ni duk wani magana wai in bi bayan Aminu Kano Sele, bana bayan shi, dan kutumar uba ne, mayaudari ne shi, mayaudari ne da kuke ganin shi, dan bora uba. Ni zan goyi da bayansa? Abokina ne, amma ba zan goyi da bayansa ba. Ke ma idan kuma kina ganin abin da na gaya miki, ina son ku yi mata share din bidiyon nan ya je gurin ta, dan Allah dan Annabi. In biki yadda ba kuma kunnen ki na kashi ne, ki je ki so Aminu Sele ki gani, ki je ki so Aminu Sele, wallahi duka sai kin rabu da wanda suke son ki. Ni dai na gaya miki, da haka bana goyon baya. Shine Aminu Kano Sele, in dai ina raye, ni dai in ga ka auri wannan yarinya, wallahi bidiyon su duk inda gidansa yake, wallahi sai na je na kai bidiyon nan naka, irin abubuwan da kake da yaudara yan mata da kake yi, dan bora uba yayi.
Jama'a, barka da safiya. Wallahi bacci ma nake gaba ɗaya, messages ya hana ni bacci. Na ce bara in tashi ni ma in zo in ga me ke faruwa. Wai me ke faruwa ne? Menene ne? Me ya faru? Aminu Kano Sele, wai kana so na ni din kuma kake so? Kana tunanin wannan ƙwallon da nake zubarwa, kai kana tunanin zaka iya goge wannan ƙwallon? Ko kuma kana tunanin zaka iya kashe wutan da ya daɗe a cikin zuciya, ya daɗe yana ci? Gaskiya bana tunanin zaka iya. Idan kuma zaka iya, mu zuba mu gani. Saboda ni baka kai in so ka ba, bana ra'ayinka. Kai fa mayaudari ne, ka kafe wannan, ka kafe wannan, ka kafe wannan. Ni kuma ka zata wasu soyayya ta bal ce ko kuma wasan yara da zaka zo ka gara? Ba za ka iya ba. Idan kuma za ka iya, mu zuba.
Duk ɗan kutumar uban da ya ƙara shiga harkar soyayya ta, Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na ɗaura mutum, sai na ga waye gatan mutum. Ba na shiga lamarin ku, ba na shiga harkar ku, kuma kar ku shiga harkata. Idan na yaudari mata 100, ina ruwanku? Na ji, sai me? Ku ta ce mun ɗan yaudara, sai me in kun gaya mani? To billahi lazi la ilaha illa huwa, duk ɗan shege da ya ƙara zuwa comment section ɗina ya ce mun mayaudari, na rantse da Allah da ya halicci annabi Muhammad, na ga waye gatan mutum. In ba sana ɗaura mutum ba, Allah ya tsina. Ina ruwanku? Ban shiga sabgar ku ba, kar ku shiga sabgata. Lamarin soyata ne, soyata ce. Na ce ina son ta, to sai me? So what? Kuma kashe kai ba fashi idan bata fito ta ce tana sona ba. Duk ɗan shege da ya ƙara shiga comment section ɗina ya ce mini wai mayaudari, Allah sana ga waye gatansa. In ba sana ɗora mutum ba, Allah ya tsina. Yan wahala kai na kun ga ana shiru shiru ko?